Ke zantawa da manema labarai, wasu matasan unguwar, ciki har da Yusuf Abdullahi wanda aka fi sani da General da Suleiman Babanduna, sun ce iyaye na da babban nauyi wurin baiwa 'ya'yansu tarbiyya ta gari da kuma kyawawan ɗabi'u. Sun bayyana cewa idan iyaye suka sauke wannan nauyi yadda ya kamata, hakan zai taimaka wurin hana matasa faɗawa harkokin tashin hankali, aikata laifuka da sauran munanan ɗabi'u.
Kowa ya san ɗansa, duk wanda ɗansa yake ba daidai ba ya sani. To ina jan hankalin mu da iyaye su kira 'ya'yansu su ja kunnensu.
Tarbiyya ne aka saki tarbiyya, daga gida ake gyara.
Matasan sun kuma ce suna ci gaba da wayar da kan takwarorinsu tare da ƙarfafa musu gwiwar yin watsi da harkokin kalare, su rungumi zaman lafiya da kuma ayyukan da za su amfani kansu da al'umma. A nasa ɓangaren, wani dattijon al'umma a Bolari da ke Gombe, Malam Abubakar Usman Bolari, ya ce shugabannin addini da na gargajiya na ci gaba da yi wa matasa wa'azi kan muhimmancin zaman lafiya da da'a.
Kamata a ce ya gina al'umma, ya gina ƙasa, ya yi abin da ya dace, sannan kuma shi ne za a wayi gari yana shaye-shaye, yana ɗaukar makami, yana sarar wannan, yana sukar wannan, yana koran mutane daga anguwa.
Ya yaba wa ƙoƙarin wani kwamitin al'umma da ke kai ziyara akai-akai wuraren matasa da ke wannan yanki wurin wayar da kansu game da illolin tashin hankali da kuma muhimmancin tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Wannan kira na zuwa ne yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan wasu rikice-rikicen da ake dangantawa da ƙungiyoyin kalare a unguwar ta Bolari, ciki har da wani hari da aka ce an kaiwa wani shugaban ƙauye. Mazaunin yankin sun bayyana cewa kawo ƙarshen wannan matsala zai taimaka matuƙa wurin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa gabanin zaɓe mai zuwa a jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, Gombe, Najeriya.